أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya. Da sunanka nake fara dukkan lamura, karimun kake Allahu na zo na bara. Ka yafin laifuka na, ka yi mun sutura don isar annabi gunka baban alkausara.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Baiwar da ka yi min in nai ma shukura, ka ƙaran hikimomi, ka ƙaran fikira, ka yarje mini begen nabiyul bushira, annabin nan da ka yarje wace to lahira.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Salati da salami ilahi kaiwa ma'aikin da ka aiko ya fishe mu dawa, da ahali na gidansa madubin rayuwa. Salli ya rabbi alaihi wasallim da yawa.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Allah ya yi wa annabi mai ɗaukaka, ya yi marmu'uzoji karamomi duka, duniya da kiyama halittunsa duka, babu wanda rabu ya yi wa kamar shi haskaka.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Ya zaɓe shi ya yi mardubban daraja, ciki har da ta ceton mu shi ne za ya ja. Shi zai nemi ceto da kyawun lahaja, wane ne za ya ƙi ceton annabi ban da gaja?
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Muƙamul mahamudi da kogin kausara, da tuta ta yabo duk ya bai khairul wara. Kuma sun yi kalami a yau mulmi iraj, kai na bai ceton dukannin halittu lahira.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Na zaɓi ka zamto imamul anbiya, Ƙur'ani na baka shari'a ta gaskiya, na bai maka ceton al'umma bai ɗaya, mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Ina masu faɗin babu ceto lahira, wai da ayyukan da suke sun dogara. Lallai kun yi kaurin wuya kun kasara, yaushe ma kun kai aikin da za ku yi kumbura?
Mai cetonmu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Sama ka yi aikin to ai ka yi laifuka, ka ba'ir da saga'ir, sannan ka ci haƙuka da giba hasada wacce ke cin ayyuka, sannan kuma ka ƙi salatin da zai wanke maka.
Mai cetonmu shugaban
Manzanni da imamai suna tuntuntuni. Yawmul faza'i ce wa yawmul huzni, wanda ba shi da maceci a rannan zai sani.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Annabi ya ce ba wanda zai sami jannatu saboda yawan aiki sai dan rahamatu. Kuma annabi ai shi ne ƙarshen rahamatu, shi na kama na rabauta tun kafin na mutu.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Na sami hadisi na khairul bari'a, kowanne ma'aiki akwai wata addu'a da Allah ya amince ya yi wa jama'a, in ya yi za a biya ma buƙatar sana'a.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
To amma annabawa sun yi tuni sun gama, sai ni in ji manzon mu sarkin hikima. Ni na ɓoyatawa ban yi ba don rahama, na aje tawa a gobe zan ceton al'umma.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Ni na riƙe mai ceto zan je lahira, garanti da maceci na ni sai shukura. Bayan na ma'aiki da isna ashara za su cece mu da maula ya ci az-zahara.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya. Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Wai ku jama'a ba su ga hadisi ba ne, annabi ya faɗi ceton da zai yi gaske ne, amma zai ceci wanda ya yarda zai yi ne. Yan uwana ku yi shaida, ni na yarda gaske ne.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Ma'aiki ya faɗi wanda bai yarda zan yi ba, ba zai sami ba ceton, ba zai ko fita ba. Ya ƙaryata manzo ai ba zai tsira ba. Mu me ceton mu ma'aiki ne ba ma fargaba.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Ai ceto a duniya ma ana yin safakam, kakan biɗi lamarin da ya tsere maka. In ka bi ta hanyar wani sai a maka, inda lura tu wannan ai ceto ne ya maka.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Akan sami mutumin da ya cancanci kisa, wani ya sa a sake shi da alfarma tasa, sarki ya sake shi ko gwamna ya masa, in ya sanya a Saki shi ceto ne ya masa.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Misalin wanga ai ceto ne nan duniya, kuma za ka ga an sami marashin lafiya. Ya ɗeba Hassan rayuwa baki ɗaya, amma likita ya faɗi zai rayu ya bar kwanciya.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Likita ya tiyata ya ɗinke ya haɗa, kaga mutum ya miƙe yana yin rangwaɗa. Ai wannan kaga ceto ne magun wani ɗa, ba mai Musa ceton ma'aiki sai ‘ya'yan barbaɗa.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Kakan hangi yaro ya tasar wahalaka, ka je ka kawar shi, ai ceto ne haka. Yaya za ka yi inkarin ceton mai maka bayan ya cece ka addinin da ya koya maka?
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Malaman addini ma na ceton al'umma, su nuna musu Allah da manzan rahama. Malumma na boko na ceton al'umma, wanda ke koya sana'a maceci ne kuma.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Kana ƙarami ma kakan ja rigima, yayyanka su taso su ƙwace ka kuma. Ai ceton ka suka yi da duka za a yi ma, in ka raba masu faɗa shi ma ceto ne kuma.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Har da waɗannan to ai ba wahala, mu gane na ma'aiki a ranar matsala. Bari ya yi bayanin an yi marfalala, zai yi ceto a ƙiyama ga ahalin matsala.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
To ni tambaya ta, meye hujjar ku ne? Ko a ganin ku hadisin ƙire ne? Ko annabin ne bai isa ba yayi ne? Ko kuna dai hasada ne akan za yayi ne?
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Shin bai isa ne ba yayi ana ku gani? Ko kun wuce ne yayi ceton ku kuke gani? Ko kun Musa ayar ceto ne ta Ƙur'ani? Ni ku ƙare ni fahimta ko amsan na sani.
Mai ceton mu shugaban annabawa gaba ɗaya.
Na yarda ma'aiki zai ceton al'umma, ya Rabbi ka sanya ya cece ni kuma. Da duk wanda yake san ceton mai rahama, sa ya fishe mu ya sanya mu darun